Hira gun budurwana, tana min magana ta iya fried rice, na ce kin iya kunu? Ta iya me pizza me, na ce kin iya kunu? Ka gane? Za ka zo wannan kan bidiyon episode ya zo ya biyo tana.
To kuma da gaske kai masoyin kunun ne?
Hmm?
Masoyin kunun ne?
Ai kunu kaga abincin Hausa ne. Kuma bai kamata dai tarihi, ni masoyin ina son kunu, ya za in ce ban so?
Yanzu in dai za ka yi aure, in mace ba ta iya kunu ba, ka iya fasa aure ta saboda kunu?
Eh?
Eh.
Ya za kai? Oh no, a'a, ba zan iya ba. To zan sa ta ta koyo, ka gane?
Kafin a yi auren?
Eh mana.
Amma
Ai ba wai an ce in ki baki iya kunun ba gabaki ɗaya shikenan kin tashi aiki. Sai ki je ki koyo, a samu wata tsohuwa ta bayan layin ku, tsohuwan mai kunu da ta bauta, eh mana, ko ba haka ba?
Tsohuwar mai kunu ta koya mata kunu.
Yawwa.
Kai kana ganin yanzu kamar sharaɗi ne ko kuma wata dabaru ne duk macen da za ta yi aure da tabbatar da ta iya kunu?
A'a, wannan ni ba wai dole ba ne ta kama, ka gane, su irin jan
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya sun
Amma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdul Gaya, ko zan iya sanin sunanka?
Sunana King Kabir, kamar yadda aka fi sani King Kabir.
Kabiru ko Kabir?
Kabir suna.
Kabir. Kabiru ai shine full name ɗin da ake.
A sunan Hausawa ne.
Kai ba Bahaushe ba ne ba?
A sunan Muhammadiyya ne ke magana Kabir. Aka yi ba.
Kai ɗan wane garin ne?
A ni ɗan Kaduna State.
Kaduna local government. Ko a cikin gari?
Zaria.
Zaria, ƙauyen nan Zaria, garin su wannan yaron, ya ma sunan shi? Mai ɗan ƙaton kan ya MJ Talan ko garin ku ɗaya da shi?
Saba dama, ai ka san tsakanin Kanawa da zage-zage, ka gama ni ma akwai nawa zan taɓa.
To ai mu ba mu taɓu ba, mu ai mu ku bayan mu ne ai.
Ne? Eh?
Ku bayan mu ne ai, dole sai kun yi haƙuri.
Forget this matter, mu je kai tsaye.
To bari mu fara mu shiga fagen tambayoyi. Ka shigo mana da wata annoba cikin TikTok.
Ah, annoba kuma?
Eh.
Annoba, subhanallah. Allah.
So me yasa majority ko in ce duk content ɗinka kake akan kunu, kuma mata da yawa suna ma ikirari, akwai matan da yawa da ba su iya kunu ba, wanda yana ganin har ta kai matakin da yanzu in mutum zai aure sai ya tambayi budurwar shi wai kin iya kunu? Akwai wani bidiyo da na gani last a wurin dinner, wai ya riƙe mic yana wai kin iya kunu? Sai ta ce na iya, ya ce to shikenan kin ci jaraba.
Ka tsallake rijiya da baya.
To me yasa ka fara wannan, ka shigo da wannan, me reason ɗinka na yin wannan abubuwan?
Ok, so ni yawancin skit ɗina ina cirewa content ɗin yin kunu da ai ba shi akan shi nake ba, so yana shigo kuma na shi. So content da nake yi na kunu kunu, so na jima ina yin shi. So na yi akan abubuwa da yawa, aka zo matakin da aka yi na ɓarar da kunu na meye na yara na na faɗa a gareji haka. Sai ɗaya ban cin hancin kunu na bashi gaskiya da sauransu. Har aka zo kan na zo budurwa hira gun budurwa na, tana min magana ta iya fried rice, na ce kin iya kunu? Ta iya me pizza me, na ce kin iya kunu? Ka gane? Za ka zo wannan kan bidiyon episode ya zo ya biyo tana.
To kuma da gaske kai masoyin kunun ne?
Hmm?
Masoyin kunun ne?
Ai kunu kaga abincin Hausa ne. Kuma bai kamata dai tarihi, ni masoyin ina son kunu, ya za in ce ban so?
Yanzu in dai za ka yi aure, in mace ba ta iya kunu ba, ka iya fasa aure ta saboda kunu?
Eh?
Eh.
Ya za kai? Oh no, a'a, ba zan iya ba. To zan sa ta ta koyo, ka gane?
Kafin a yi auren?
Eh mana.
Amma
Ai ba wai an ce in ki baki iya kunun ba gabaki ɗaya shikenan kin tashi aiki. Sai ki je ki koyo, a samu wata tsohuwa ta bayan layin ku, tsohuwan mai kunu da ta bauta, eh mana, ko ba haka ba?
Tsohuwar mai kunu ta koya mata kunu.
Yawwa.
Kai kana ganin yanzu kamar sharaɗi ne ko kuma wata dabaru ne duk macen da za ta yi aure da tabbatar da ta iya kunu?
A'a, wannan ni ba wai dole ba ne ta kama, ka gane, su irin jan kunne ne a irin ba wai iya abinciccikan zamanin ba. Ka gane? So ya zamana dai kar dai a manta da baya, kar kunu ya zama tarihi. Tunda abubuwa, wani abubuwan ma in ka ga yanzu ana haɗowa. Sai meye wani juice ɗin ma ka ga na ina ne, ka ga wani blue juice fa. Blue.
Kano, ka rasa ta ina ma. To ka gani, ka a manta da kunu, shi kuma yasa aka ɗan dawo da shi, ka gane?
Yanzu a kunun, ai kunu kala kala ne. Akwai kunun gyaɗa, kunun tsamiya, kunun har da kunun kwakwa ma duk ana yi, ko?
Ka ji sabo, amma bai kai 24 hours da shigowa ba.
Kunun kwakwa? Ba ka san kunun kwakwa ba?
So
Ok, to kai yanzu wanne kunun ka fi so?
Ok, kunun da na fi so?
Eh.
Eh, to gaskiya akan topic ɗin da muka tattauna, akan kunun tsamiya ne.
Akan kunun tsamiya?
Eh.
Tsakanin kunun gyaɗa da kunun tsamiya, wanne ka fi so?
Eh, to gaskiya kunun gyaɗa ya fi daɗi ba, amma dai topic ɗin da muka tattauna akan kunun tsamiya ne.
Ba za ka yada kunun tsamiya ba?
Gaskiya.
Ok, tsakanin kunu da kaza, kaza irin, ka gane, wacce aka gasa ta ɗin nan tana shining, ka san za a ganta tana irin pink pink haka, blue blue, tana kanta ya fara irin tsakaninta da kunu.
Kawai ka ce kaza gasassa kawai.
Eh.
Da kunu kuma.
Eh.
Gaskiya da dai comedy ake, zan zaɓi kunu, ka gane, tunda dai real ne, ka gane, zan zaɓi kaza.
Za ka zaɓi. To idan mace kuma ta iya kaza ba ta iya kunu ba, za ka iya zama da ita ko?
Ai kamar yadda na gaya ma fa, ka iya kunu fa, irin mata da suke takama sun iya girki haka kala kala, to shine aka kawo musu ƙaramin abu kawai, kin iya kunu kawai, shi short, simple in short.
To amma mutane wasu na ji suna fassara magana cewa yadda kake cewa kin iya kunu, tana na iya fried rice, na kin iya kunu, na iya jollof, na iya shawarma, irin an ce wai ba magana ake akan kunun ba fa. Akwai wani abu da ka ɗan saƙale ciki, shine nake so ko ka fitarwa da yau, ka fitarwa da jama'a su gane cewa a'a, hakan ne ko ba hakan ba ne ba.
Kamar yadda na faɗa ma a baya, na ce content ne na ɗauka na son kunu a cikin bidiyo na, ko ba haka ba ne? So content ne na son kunu, kuma duk wanda yake kallon following ɗina a baya ko yake kallon bidiyo na ya san ina bidiyo ne akan kunu. Haka ni ina son kunu. Har na gaya ma, har ya zo kan episode ɗin da aka zo gun, na zo gun budurwata, tana na iya kaza, nake ce mata ta iya kunu. So duk wanda ya ɗauki wannan magana da wata manufa, to kaga ya kowa na ɗaukan magana ne, ka gane, yana fassara ta da yaren halin shi, ka gane?
manufa, Wato in ɗan iska ne ya fassara ta ɗan shi, in ya an fassara ta da iskanci, to shine ɗan iska. Kai dai
Eh, to in ya ɗauke ta da wani manufa, to shine ɗan iska gaskiya.
Ka gane. So yanzu kamar yanzu wata 'yar gidan gwamna haka ta ce tana son ka amma bata iya kunu ba, za ka yi zama da ita?
Eh, kana gaya ma in an dasa kyamara ne shine wannan kunu shine ne na fito a masoyin.
Amma ka san yanzu inda kake ba kunu muhimmanci, ai abun kunya ne. Yanzu misali yanzu ka yi aure, ka auri mace, ko rana ɗaya mu je gidanka, mu ce kunu muke son sha, kuma a gaba ta iya ba, kana ganin ba za a yi mata ba?
Ai za ta Ma koyo ne, za ta ma koyo. Ga adam biko iya wuya, na san ta iya, ta je ta koyo.
To ai kunu wasu suna ɗaukar kunu ba abinci ba ne.
Kunu?
Eh.
To in dai kunu ba abinci ba ne, a ta yana cikin abinciccika, yan a ce lissafo abinciccikan gargajiya kamar guda biyar haka, za ka iya sawo da shi Ko 10.
Lissafo guda biyar?
Eh, ka sawo.
Lissa 10 lissafo ma ban da kunun.
Eh? A'a, To ai yanda ba akan maudu'in kunu ba ne, ka gane?
10 lissafo ma. Ga kai ne maudu'i.
Program ɗin kunu ba ne, za a iya sawowa da shi.
Za a zawo da shi.
Eh ma.
Ok, yanzu kana da budurwa?
Amma irin ta aja su ya ce ni legend ne, ba na soyayya, ban da budurwa.
Baka da budurwa? Ba wata wacce kake so ko wani?
Gaskiya to dai kila wata na so na, ban sani ba.
Amma kai dai yanzu baka da budurwa?
Amma ni gaskiya yanzu ni kaɗai nake. Ka gane?
Yawo.
Ai ka fi private life ne.
A ai kuma budurwa, kaga ai budurwa kaman cikon irin zama gaye ne.
No.
Yanzu kaga ai kamar MJ Talan abokinka, na san 'yan matan shi sama da kusan biyar.
Shi wai?
Eh, kuma na san kuma kai abokin.
Shi wannan shi ya ga zai iya. Ai ni na ma fi shan iska ya zama na a ce ba wadda ma ba ban da budurwa. Amma ina budurwa ban da sukuni, ina ganin irin wasu abokan namu suna soyayya wahala. To ni kuma in shiga ina private life ɗina, ni ko ina zan je in ruga da gudu.
Kawai.
Ba ruwana da kowa.
Ai budurwa na da daɗin. Za ta baka shawara.
So gaskiya Shawara. Ai shawara, ban da shawara da ta wuce ta iyaye nan, kana gani na.
Ok. Yanzu ta tambaya na na gaba.
Eh.
Waye best friend ɗinka?
Best friend.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne ya yi a jikin mutum? Muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa. Cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Eh to, gaskiya a yanzu dai na ce ga best friend ɗina, amma dai sai dai irin sai dai abokina wanda muka taso irin tashi tare, shine wannan dai na san shine abokina. Amma duk wanda za mu yi aboki yanzu, ka gane?
Kawai.
Kawai dai haɗuwa ne kawai, ba aboki ba ne. Amma dai shi wannan da nake gaya ma shine muka taso tare, shine dai na san guda ɗaya.
Ya sunan shi?
Eh?
Mm.
Kawai skip out ai.
Are you podding? Are you skipping?
Kawai ai skip, shi ya san kai shi.
Okay.
Eh.
Wannan abu aka taɓa yi maka wanda baka iya manta da shi a rayuwarka? Aka taɓa yi maka wanda baka iya manta da shi.
Ai, kai, kai, kai.
Ko na alkhairi ko na sharri.
Wani alkhairi ko wani sharri.
Eh.
Ni ko wannan wani abu ne, ai ni ban ma cika riƙe wani abu a zuciya na ba, ko wani sharri aka mun kawai.
Kawai kana
Da na mun rabu shi kenan.
Kawai ka manta?
Kawai na manta ka je kawai, ni ba riƙe mutum.
An ce an taɓa ɓaran ma da kunu.
A wannan fa a comedy ne.
Ok, ba wai ka shi ma baka riƙe shi ba.
Ba real ba ne, a comedy. In a comedy ne na riƙe. Ina
Yanzu baka tunanin rana ɗaya kawai mata za su iya yin tawaye?
Eh.
Ka ga mutane suna ta magana yanzu, ka ya zama yanzu duk maganar da kai, duk wanda ya yi magana da ya yi bidiyo, ka ji an ce wai kunu, ka iya kunu ko kin, musamman mata yanzu. In ka shiga comment section ɗin mata, kin iya kunu, kin iya kunu, kin iya kunu, kin iya kunu.
So
Yanzu ba abin da nake so, ya kamata a ce ko ka ɗan buɗe wata school, ka ɗan samu wata ko tsofaffi masu wani tsofaffin masu kunu su ringa koya kunu.
Kamar Ok, a serious, wannan online an mun magana ma.
Ko online.
Wallahi akwai wanda ta mun magana haka, ta ce ya za a yi tun daga ta inda yanayin comedy na ya biyo. Kuma abin har yi magana ta ƙarfi, kuma an duba an ga matan wasu da yawa ba su iya ba. To me zai hana mu ɗan buɗe class haka? So,
To amma ka san idan mata sun iya kunun, mazan kuma ba sa sha, ai kaga ba shi da wani amfani.
A'a. A mazan kuma ba sa sha. Ai ana shan ne.
A'a.
Ai ba wai kunu, ka san me? Shi kawai ya zama na marmari ne, ai kamar abubuwan marmari ne, ka gane?
Eh, kunu ya zama abin marmari. Ai ni gani nake kunu ba kunu.
Yawwa, to ba wai na sha, ai akwai na sha a ƙoshi, akwai kuma na marmari.
Kunu abin marmari ne.
To shi kaga kunu na marmari ne, tunda ba za ka ce za ka sha kunu ka rayu ba, ka gane?
Eh to haka ne, gaskiya abin marmari ne, amma mutane da yawa ai ba su amfani da shi. Ni dai Da yawa ma ni abokanai na ban ga wanda yanzu yaushe rabon da kaza an cewa za a tafi ai an waye.
Kai in ba ka sha ka ce ba ka sha. An waye kuma to amma yanzu da wannan abin ya
Eh, kaga Rarara ma yayi wata waƙa ya ce da kunu da kunama ban ce muku gara kunu ba.
Ba gwara kunama ne za a sha.
To waye da kunu da kunama ban ce muku ƙara kunu ba.
To bai, to kaga kunama ya zaɓa.
Eh.
A to kuma bai ce gwara kunu ba.
Eh. Waƙar da yawa Aisha, ai farko ya ce da kunu da kunama, ban ce muku ƙwara kunu ba.
A ya faɗa kunun shi ma ya zaɓa, ka gane? Eh mana. To a tun da ya bar kunama bai ambace ta ba, ya ambaci kunu, kuma kaga a alamar kunu ya select.
Ok. Yanzu a TikTok aka ce ka zaɓi mata biyu ka aura, za a baka miliyan 500, wala ka zaɓa?
Miliyan 500? A matsalar ni ban ma san wasu 'yan mata a TikTok ba.
Duka duka 'yan TikTok ba wanda ka sani, matan da suke cikin TikTok su kai ke su fito musu da annobar kunu kunu bidiyo ko su bibiyo, a ce baka san su ba. Kana ganin wannan abun kuma ba zai sa a
To ni ba ni ka ko posting ne ma haka ina scrolling kawai cewa nake. In dai ba wani comedy da zai wani ƙara gogar da ni ba ko zai ƙara min idea, ka san kana kallon wani abu. Ka gane, kana ƙara wasu ideoyi da kuma abin da zai ƙare ka, ka gane, da rayuwanka ko addininka. Ni wannan nake tsayawa nake kallo.
To wane shawara za ka ba mata wanda ba su iya kunu ba?
Eh, to, shawaran da zan ba mata, to daman maganar da na yayi kawai, ba wai ki ta shan ƙanshi kin iya kaza kaza ba, kawai kaman kunu nan kunu kawai kin iya kunu. Simple kawai, simple in short, dama shine na ɗan ja musu kunne, ka gane?
Eh.
To shawarar da zan ba su kuma, gaskiya su dage, ka gane?
Eh.
Ba wai kowane abinci a ce kin iya ba, kin iya kaza, kin iya kaza, kawai ɗan misalin kunu ne kawai, gwara ki shi ma ki iya shi, ki cike ƙofa.
Ki cike ƙofa, shi kamar cikon.
Shi kamar cikon ƙofa ne ya.
Ok, sai tambaya na na ƙarshe. Banda Hausa, banda yaren Hausa, banda Fulatanci, banda Yarabanci, banda yaren Kanuri, banda France, banda Larabci, banda Turanci.
Duka dai.
Eh, duka yare.
An kwashe yaren.
Eh, kana so ka shiga aljanna?
Shiga aljanna.
Eh.
A to ina so ma.
Ai na ce maka banda Hausa.
Banda Hausa?
Banda wannan yaren da na lissafa maka.
Duka wanda ka lissafa ɗin.
Eh, banda su, eh.
To da wani yare kenan za a ansa?
Kawai ni dai na tambaye ka ne, ka ban ansa da wani yaren.
Ƙara tambaya na dai in ji again dai.
Banda Turanci, banda Larabci, banda Yarabanci, banda Fulatanci, banda France, banda yaren Sokotanci. Yauwa, don su ne suke cewa awo. Yauwa, banda irin Yarabanci da me, kana so ka shiga aljanna?
Eh mana. To ai ban yi wani yare ba, ko ba wani yaren ne ma.
Amma na kamar na tunanin kiɗa kai, ai kamar yaren mu ne na Hausa.
A'a, kiɗa kai shi ba ma wani yare kawai, shi kawai ko ina Shi international ne, ba inda ba wanda bai gane ba.
Su manual ne. To na gode.
Kuma ban shi ma ban da shi kace ai baka ambaci shi ba.